Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, kama daga bayanai daga filin wasa na Real Madrid, dan gaskiya ana yin ta a filin wasa na Real Madrid. Dama irin waɗannan bayanai muke jira a daidai lokacin da aka doke Real Madrid a karon farko a wato wannan kakar. Kuma gashi bayanan sun fara fitowa ta hanyar da muke son jinsu a daidai wannan gabar. Muna ɗauke da bayanai daban-daban daga filin wasa na Santiago Bernabeu, daga nan za mu dangana filin wasa na Manchester United wanda takun saka tsakanin Jadon Sancho da Erik ten Hag ta ƙi ta ƙare, nan ma za mu dubi bayanan da ke fitowa har ma karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a gasar cin kofin Carabao. Daga bisani za mu dubi Barcelona muga karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca da kuma yanayin yadda raunin ɗan wasa Frenkie de Jong zai kasance. Zamu je Arsenal, nan ma mu ji lafiyar Declan Rice a daidai wannan gabar kafin mu karkare wannan tattaunawa. Amma daidai wannan lokaci kafin mu fantama cikin tattaunawar gadan-gadan, dole sai na gabatar da sabuwar riga na. Ai kuma kun sani dole ne sai na gabatar da ita, wanda magoya bayan Manchester United Mahmud Garba ya ɗauki nauyin cefano wannan riga ya danka min ita, dan ganin cewar magoya bayan Manchester United sun bani riga a daidai wannan gabar. To ga riga ta, kun ganta, riga ne mai kyau ta Manchester United. Ga riga irin dai wanda Bruno Fernandes ya saka ya sha kullu da ita a ranar Asabar, ka ganta har da suna ka saka min a baya ai. Kaga na yi riga, riga ne mai kyau. Tunda aka sake rigar nan nace kai, wannan kakar zai wuya ta karkare ban sai rigar nan ba. To gashi magoya ba Manchester United, na gode Mahmud Garba, ina godiya da wannan sako. Ba tare da ɓata lokaci ba cikin tattaunawar mu dangana cikin tattaunawar gadan-gadan, kuma mu faro daga filin wasa na Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai a daidai wannan lokaci, a daidai gabar da take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Mallorca a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanai dai sun tabbatar da cewar dan wasa Frenkie de Jong daga ƙungiyar ta Barcelona zai jinya na wani ɗan lokaci. Tunda raunin ya tabbata, to lokacin jinyan ana tunanin zai kai shi ga rasa wasan hamayya na El Clasico. Yau akwai tattaunawa da muka yi da magoya bayan Real Madrid da Barcelona daga sassa daban-daban, har ji ne ma ya kamata in buɗe group a WhatsApp wanda za a dinga yin irin wannan adawan da ni kaɗai nake shanta. Ai ba kowa ba ne zai ji daɗin ta. Ina so kowa ji daɗin wannan adawa da ake bugawa, ya zama na cewa kowa yana nan a wannan group ana kai kawo a cikin wannan group, musamman ma kafin wasan hamayya na El Clasico. Insha Allah zan yi duba na tsanaki akan wannan al'amari kafin a yanke hukunci yadda za mu fito wannan al'amari da yardan Ubangiji a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika kamar yadda nake faɗa dangane da Barcelona, dan wasan ta Frenkie de Jong na iya rasa wannan wasan hamayya na El Clasico kamar yadda bayanai suka nuna. Bayanan dai sun tabbatar da cewa dan wasan zai jinya zuwa watan Nuwamba, amma wasu suna ganin cewa duk da haka Barcelona na iya sanya shi ya murmure akan lokaci dan ya tunkari wasa da ƙungiyar ta Barcelona za ta yi da Real Madrid, duk da cewa ana tunanin zai iya kan watan Nuwamba. An bayyana cewar dan wasan ya dukufa ka'in da na'in, yana aiki babu dare babu rana dan ganin cewar ya murmure ya kuma fafata wannan wasa na hamayya na El Clasico a daidai wannan gabar, saboda muhimmancin wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take gani a daidai wannan lokaci. Ana ganin cewar dai ƙungiyar ta Barcelona za ta yi saurin dawo da ɗan wasa Pedri a daidai wannan gabar, shi ma da yake jinya, saboda ficewar Frenkie de Jong babban matsala ne a cikin tawagar, kuma ana ga cewar ɗan wasa wato Pedri shine kaɗai ka iya mai gurbinsa a cikin wannan tawaga saboda muhimmancinsa. Shi yasa Barcelona take tunanin ganin cewar ta dawo da Pedri akan lokaci shi ma dan ya zo cike gurbin da Frenkie de Jong ya bari a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duba da rahotanni da muke ɗauke da su. Ai ga Romeo ma yana nan, shi ma zai tallafa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ga ma Gundogan, duk dai suna nan a ƙungiyar ta Barcelona. Tunda muna ƙasar Spaniya ne, mu tsallake mana zuwa birnin Madrid din to kawai, tunda muna nan anan. A birnin Madrid, bayan duka da Real Madrid ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ci 3-1, ƙorafe-ƙorafen magoya bayan Real Madrid daga sassa daban-daban na karɓe su, har waɗanda ma muka ɗan kwana biyu mu tattauna ba, duka mun tattauna da su dangane da wannan duka da Real Madrid ta sha. Dan gaskiya abin ya musu ciwo ko shakka babu. Duk da cewar sun lashe wasanni shida a wannan kakar, amma wannan ya musu ciwo. Akwai wani abu da na gani a TikTok ne, ina ga na wani commentary na wasu da ke cewa Madrid tana neman ɗauki, za a kashe Madrid a wannan gidan, a kawo ɗauki wa Real Madrid. Duk dai babu abin da ba a yi ba, 'yan adawa ma sun ji daɗi, babu abin da bai faru ba a wannan karawa da Real Madrid ta ji jiki a hannun Atletico Madrid a filin wasan ta na Wanda Metropolitano a daidai wannan gabar. To.
To bayanin guda ɗaya da ya fito a daidai wannan lokaci shine an bayyana cewa Real Madrid ta dukufa ka'in da na'in wajen kallon wannan al'amari na wannan duka da ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, inda aka bayyana cewa Real Madrid tana cikin takaici, shi sa ta shiga duba na tsanaki dan ganin ta wani hanyoyi za a bi dan ganin ba a samu irin wannan wato duka da ƙungiyar ta Atletico Madrid ta Real Madrid din a wasan hamayya na El Clasico kamar sa a gaba ba. Duk dai take-taken su ya ta'allaka ne ga fafata wasa na El Clasico maganar gaskiya. Ban bayyana cewar mahukunta a Real Madrid sun ɗauki wasan hamayya na birnin Madrid da matuƙar mahimmanci, sun ɗauke shi a matsayin babban wasa, shi yasa ba sa ganin wannan duka da ƙungiyar su ta sha ƙaramin abu ne, suna ganin babban abu ne wanda ya musu ciwo, shi yasa suka shiga wannan duba na tsanaki na ganin yadda za a shawo kan abubuwa kuma a samu a wato kawo ƙarshen irin wannan takaici da ake dasa magoya ba a cikin zukatansu kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun tabbatar da cewar yanayin yadda 'yan wasan Real Madrid da kuma mahukunta a ƙungiyar kama daga masu ruwa da sauransu suka nuna wato yanayin su bayan karkare wannan wasa, shi ma bai ba da ƙwarin gwiwa wa mahukunta a ƙungiyar ta Real Madrid ba a daidai wannan lokaci, wanda suna ganin tabbas shi ma abu ne wanda yake da matuƙar tasiri, wanda idan an tashi a wasa 'yan wasa su nuna takaicin su, su nuna cewa sun ba da gudunmawar su 100% da hakan ne haƙar su ne bata cimma ruwa ba. Amma rahotannin sun nuna cewar mahukunta a Real Madrid ba su gamsu da abin da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi ba bayan karkare wannan wasa. Bayani na gaskiya shine ina ga dukansu sun amince da cewar kuskuren da Carlo Ancelotti shi ya jawo ƙungiyar ta Real Madrid ta shaka shi. Kamar yadda muke tattauna, ina ga da Buhari Lawal ne ke cewar duk matasan 'yan wasa a Real Madrid ba sa taka leda, kama daga Brahim Diaz, Tchouameni ma yau ya shiga yau ya fita ne, duk dai kamar baya son su, ya fi son waɗannan gugaggun tsofin. Akwai furucin da Carlo Ancelotti ya na cewar yana ganin matasan 'yan wasa suna ƙungiyar ne kawai saboda su ba da tallafi ga gugaggun 'yan wasa, ba su ci gaba da taka leda a koda yaushe ba, kamar yadda bayanan suka nuna. Ina ga shi yasa mai horo son baya wahalar da kansa idan aka zo ga ɗiban 'yan wasa wanda za su murza leda wa ita ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci dai bayanan sun tabbatar da cewa duk da wannan kayan takaici da ƙungiyar ta Real Madrid take ɗauke da su a cikin zuciyarta a daidai wannan lokaci, hakan bai sanya ƙungiyar ta shiga dan lissafin cefanin wani dan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ba. Ko kaɗan ba ta da wannan lissafi, ba ta wannan tunani, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da Florentino Perez, wato shugaban ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta buɗe wani ƙofa ba a cikin tawagarta kuma a cikin ƙungiyar baki ɗaya, na ganin cewar akwai wani lokaci da ƙungiyar za ta bi don ganin cewar ta gina ƙungiya, ta kuma ba da dama wa mai horaswa ya gina ƙungiya, kamar yadda ake yi a ce an ba da lokaci wa mai horaswa kaza ya gina ƙungiya don ganin ƙungiyar ta farfado, ta haɓaka kuma ta dawo ta ci gaba da ba da abin da ake buƙata. Real Madrid ba ta da wannan tunanin ko na minti ɗaya a cikin zuciyarta, inda bayanan suka nuna cewa tana ganin ta gina ƙungiya kuma ta ba su ƙwarin gwiwan da ya dace don ganin sun fita sun ciwo ƙungiyar abin da take buƙata a wannan kakar, kamar yadda bayanan suka nuna. Babu gaskiya wannan magana. Su kansu magoya bayan Real Madrid din ba su gamsu da tawagar da suka shiga da shi wannan kakar ba. Babu dan wasan gaba kamar yadda na faɗa, dan wasan da ya lashe kyautar Ballon d'Or, ke riƙe da kyautar Ballon d'Or, shine fita daga cikin tawagar Madrid. Wai aka kawo dan ya mai gurbin sa? Joselu? Ha ba, kai ma ka san maganan banza ne ai. Shi karan kansa Carlo Ancelotti ba shi da yadda akan Joselu, shi yasa ba ya saka shi a cikin waɗannan wasanni. Idan fa ba Vinicius Junior ba Rodrigo, Madrid ba su san me suke yi ba. Kuma kaga yanzu rashin Vinicius Junior shi yasa Atletico, kamar yadda faɗa, ta jera waɗannan 'yan wasa biyar a baya waɗanda suka taka birki wa shi Rodrigo, saboda shi kaɗai zai iya ɗaukan ƙwallo yanki mutum ɗaya biyu, to shi ɗin ma an tare shi. To waye zai hakan? Babu kowa. Da Vinicius yana nan ne to da sauƙi. Amma ta yaya za ka kalle ni ka ce min wannan tawagan an gina shi ana ganin akwai ƙwarin gwiwa za su ba da abin da suke so? Babu wannan maganan. Bayani ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kamar yadda ka sani dai, Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda yake son amfani da Luka Modric da Toni Kroos, wanda an bayyana cewar tun a kakar da ta gabata Florentino Perez ya jaddada wa wato Carlo Ancelotti cewar baya son Toni Kroos da Luka Modric su dinga murza wasa tare a cikin togar Real Madrid, wanda kuma yana da gaskiya. Bayan da za ka tara waɗannan tsofin tashi ɗaya ka ce su fafata maka wasa, ka saka ɗaya a cikin su, ka tara musu yaran nan su je su ta aiki. Dan ko a wasan su da Atletico ma na ji mamaki da na ga Toni Kroos tare da Luka Modric a cikin wannan tawaga, na ga kuma Bellingham wai a gaba. To dan yana shan ƙwallo? Ai ba kullum ma yake shan ƙwallon ba, kullum ake shan ƙwallon ba. Ko Ronaldo da Messi ba kullum suke taba zare ba, maganar gaskiya. To shine dai Ancelotti dai kawai yana abin da yake so a cikin tawagar Madrid, amma sauƙi zai samu wa magoya baya. Duba da cewar daga wannan kakar shikenan Florentino zai saka mai horaswa Carlo Ancelotti ɗebi kayan sai dangana ƙasar Brazil, tunda yana da yarjejeniya tare da ƙasar Brazil na ganin ya karɓi aikin ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Kazalika kuwa dai bayanan sun tabbatar da cewar tuni Real Madrid ta shiga hukunci ta kuma shiga lissafi tare da tabbatar da cewa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen shine zai mai gurbin mai horaswa Carlo Ancelotti a cikin togar Madrid idan ya fice daga ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. To kai fa kaji, har Madrid ta yanke hukunci, tsohon dan wasan ta Xabi Alonso za ta dawo da shi ya zo ci gaba da fafutuka tare da tawagarta. Kaga a birnin Barcelona ga Xavi Hernandez, a birnin Madrid bisa ga dukkan alamu Xabi Alonso zai dawo. Tsofin 'yan wasan tsakiya za su ci gaba da aiki a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda lissafin ya nuna a daidai wannan kafar. Sai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Tuni shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas zai tabbatar da cewa akwai dama na kashi 70 zuwa kashi 80 na cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa zai dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Bai dai faɗi ƙungiya ba, kawai abin da ya ci kenan. Zuwa kasuwar zuwa kakan wasa mai zuwa dan wasa Kylian Mbappe zai murza leda wa Real Madrid. Shi ya san me yake gani, shi ya san yadda takardun da suke shiga ofishinsa suke fita, ya san Madrid tana da wannan dama na cefanin wannan dan wasa a cikin wato dama da take da shi na ɗaukan yan wasa musamman a ɓangaren albashi, shi yasa yake wannan furci. To in ba Madrid ba a gasar La Liga waye zai iya? Barcelona ba ruwana, su ga maka in za su iya ko ba za su iya ba. Mu tsallake wannan wasa da Barcelona za ta fafata, ko in ce da Real Madrid ake ta gwagwarmaya akan ta a daidai wannan lokaci bayan duka da tasha wanda take shirin tunkarar Las Palmas. Tuni dai dan wasa Vinicius Junior wallafa a shafinsa na Twitter cewar ya shirya don tunkarar wannan wasa, zai dawo fagen daga shi ma. Arda Kula ko bayanai sun tabbatar da cewar dan wasan a daidai wannan lokaci har yanzu Madrid bata yanke hukuncin zai dawo ko ba zai dawo ba, saboda tana nan tana lissafi dangane da kada a masa sauri, wanda ya gama murmurewa ya zama da cewa yayi lafiya 100% kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da murzali da ita ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan gabar. Kazalika ko idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona gabaki ɗaya, mu bar ƙasar Spaniya mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Magoya bayan Liverpool sun turo ƙorafe su na cewa wai ban yi magana akan ƙungiyar su ba, wallahi mantawa ne. Na gaya muku ji a gaje nake, sai an uzuri, ban ma zauna na yi wani dogon bincike ba, abin da kawai na gani ne na zo na faɗa, shikenan na fita na tafi. Bayani na gaskiya kenan. Wasan Liverpool din ya dan kwanta min ne, kuma ka san tare suka buga da Arsenal, shi yasa wasan na dan kalle shi sama sama ne, ina kallon na Arsenal. Bayanin kenan. Amma Liverpool fa tana tafiya ita ma kan hanyar da ya dace, tunda ta doke West Ham United da ci 3-1, wanda bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci jerin 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar su ne ya kamata a ba su yabo na musamman saboda irin rawar da suke takawa a tsakiyar fili. Magana ta gaskiya, dan wasa Dominic Szoboszlai da kuma wato Alexis McAllister, wanda a makon da ya gabata idan baka manta ba a hutun rabin lokaci mai horaswa wato Jurgen Klopp ya fidda shi daga tawagar ƙungiyar ta Liverpool din saboda kurakurai da yake tafkawa. Amma kaga a wannan wasa da ƙungiyar da Liverpool ta doke West Ham United, dan wasan ya nuna iyakar iyawansa, wanda kamar yadda na faɗa akwai gajiya a jikin waɗannan 'yan wasa. Duk da cewar Liverpool ba ta da wani namba huɗu wanda zaka iya kallo a cikin dogar ta kace eh ai za ta iya fafutuka da manyan ƙungiyoyin nan, amma jerin 'yan wasan ta nan sabbi da take fano Szoboszlai da kuma McAllister tabbas suna tallafa mata na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani, kuma maganar zira ƙwallo da damammaki da 'yan wasan gaba za su samu ba matsala ba ne. Diogo Jota, dan wasa Darwin Núñez da kuma Muhammad Salah suka taɓa zare inda Liverpool ɗin ta samu nasara a daidai wannan lokaci. Magoya bayan Liverpool, da fatan za ku mun afuwa dangane da manta ku da ne magana ta gaskiya. Mu tsallake Liverpool mu dangana birnin Manchester a Manchester United, ita ma ashirin da take na tunkarin Crystal Palace a gasar cin kofin EFL Cup. Bayanai dai sun tabbatar da cewar Mason Mount tare da Sofyan Amrabat duka sun shirya bayan jerin 'yan wasan sun kammala atisaye tare da ƙungiyar ta Manchester United, yayin da suke shirin tunkarin wasa inda ake ganin cewar Sofyan Amrabat na iya samun dama na farko don ya fara fafata wasa a ƙungiyar ta Manchester United a farko. Mason Mount ko bayan jinya da ya na dan wani lokaci, da alama da zai dawo tawagar ta Manchester United dan ya dawo ci gaba da burza mata leda a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotanni daga majiya mai tushe da kuma shafukan ƙungiyar ta Manchester United suka tabbatar. Mount ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa a shirye yake na ganin ya dawo fagen daga tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za mu jira mu ga karawanta da Crystal Palace a gasar cin kofin EFL Cup wato Carabao, gasar da suka lashe a kakar ta gabata, inda suke yunkurin sake Lashe wannan gasa su kare kambinsa a daidai wannan lokaci. Amma ba a nan bayanin yake ba. A Manchester United ɗin, rikici tsakanin Jadon Sancho da Erik ten Hag ya ƙi kare. Sancho ya ƙi ba da haƙuri, Ten Hag ya ƙi haƙura. Bayanai sun tabbatar da cewa Erik ten Hag ya dakatar da Jadon Sancho gabaki ɗaya gama zuwa ɗakin atisayen Manchester United ko wajen cin abincinsu, wani abu dai da ya shafi ƙungiyar duka an dakatar da shi. Dan wasan ban san me Sancho yake tunani ba, ban san wa yake ba shi shawara ba. Magana ta gaskiya shine wannan dama ne babba a gare shi na ganin cewa bayan furcin da Ten Hag ya fito ya nuna wa duniya cewa ba gaskiya ba ne a filin wasa, ya taka rawar gani a filin atisaye, ya taka rawar gani a filin wasa. Kuma yanzu da Antony yake baya nan ma a cikin togar, dama ne a gare shi babba na ganin ya shigo ya ci wannan gurbi. Idan Antony ya dawo sai ya yi aiki sosai kafin ya sake karɓan wannan gurbi. Amma dan wasa Jadon Sancho wai saboda ya ba da haƙuri kawai yana ganin tashin hankali za a yi. Dan wasan ya rasa watanni 4 a kakar ta gabata, yanzu ma yana ganin sai ya sake rasa wannan watanni 4 ba atisaye babu komai kafin kasuwar 'yan wasa na watan Janairu su zo kuma ya fice a ƙungiyar ta Manchester United. Ban san wa yake ba Sancho shawara ba ko kaɗan, amma wannan hukunci da yake gaskiya ba hukunci ne mai kyau ba a gare shi, ya cuci kansa bayani ta gaskiya dan ganin cewa ya farfaɗo da wato damansa na ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan gabar. Bayanan da sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta wato Manchester United mahukuntanta suna ganin Erik ten Hag ba shi da wani laifi dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar, inda bayanan suka nuna cewar ƙungiyar ta ɗora fatanta da kuma damanta 100% gabaki ɗaya akan mai horaswa Erik ten Hag a wannan kakar, kuma suna da fatan cewa zai kai su ga tudun mun tsira a ƙarshen wannan kakar a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka nuna. Kazalika ko idan muka tsallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda muna ƙasar Ingila ne, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar ɗan wasa Declan Rice, wanda a farko ake tunanin ya samu mummunan rauni, bayanan dai sun tabbatar kamar yadda Mikel Arteta tabbatar cewa dan wasan ya samu rauni a bayansa, amma ba mummunan rauni ba ne. Kuma Mikel Arteta yana fatan cewa dan wasan tare da Gabriel Martinelli kai afwan da kuma Thomas Partey da Leandro wato Trossard duka za su murmure akan lokaci don fafata wasa tsakanin City da Arsenal kamar yadda bayanan suka tabbatar. City za ta tunkari Arsenal a ranar 13 ga watan Oktoba, inda ake tunanin cewa Declan Rice tare da waɗannan jerin 'yan wasa duka za su kasance a cikin ƙoshin lafiya don tunkarin wannan wasa da zai gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Bayanai dai kamar yadda Mikel Arteta ya tabbatar, dan wasa Declan Rice mu rauninsa ba mummuna ba ne, kuma zai ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa, wanda wasu rahotannin masu nuna cewa yana iya fafata wasa watakila a karawar Arsenal da Bournemouth a ƙarshen wannan mako mai zuwa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.